Tafiya da ɓera.
Ana can za a rugurguza dukiya.
Wallahi ne ya ƙara faɗuwa gidan nan sabo. A ce Magaji Dauri ya kai dukiyar shi da shi ma sun riƙe shi.
Sun riƙe shi?
Tun yau ya shiga lissafin dukiyar mu ta gado. Sai ka je a je gidan Magaji da wuri, sai a je a karɓo shi, mu kar a taɓa mana dukiyar mu ta gado.
Alhaji da ransa ba mutuwa yi ba, kuma ka fara zancen gado, hauka ake yi?
To da Alhaji da duk wanda yake gurin nan sun mashi yankan rago.
A cikin kuren Alhaji ne za mu ɗauka furin je mu je mu karɓi Alhaji.
Uban kutu ya kaɗan bare na makafa. Wai kai na Madina, a ina ma aka yaye ka ne?
Don Allah ɗan Kwambo, ko baka ga wa'innan dattijan a matsayin iyayenka ba, ya kamata ka ɗauke su a matsayin abokan mahaifinka, ka tsaya a yi wannan maganan da kai.
Ƙarya ce amarya baba. Ɗan share-sharen gidan giya ne. Shi mahaifin namu ya taimake shi aka kawo dinan kamar an ji kaɗan zakara.
Ina sharan gidan giya, mahaifinka na sha.
Na rage naku.
Kai dan Kumbos.
Taska aka babanmu. Carbi ne a hannuna nake.
Ƙarya ne wallahi.
Kai baby, kana kashe ni.
Dan Allah karki magana, ƙanwata ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Hello.
Dan girman Allah, dan Allah ɗan uwa ka dawo. Wallahi da gaske sun kama baba.
Ƙarya kike Azima, idan har Alhaji yana hannunki da nafa ni zan ji a jikina.
Maganin kuɗaɗen nan na Alhaji da ake karɓowa na haya, ina so in san yanzu nawa ne suka taru a cikin akawunta.
Wonderful. Maganar da nake nan.
Wala an dai ji kunya. Wala an girman banza.
Kamar ya?
Yadda kuka ba da miliyan 500 a je a karɓo su. To shi kuma Baba Daure sai a tafi cikin family ɗinsa a je a bincika a samu ko miliyan 300 ne.
Haba ɗan Kwambo.
Yanzu dai mu gidanmu ba kuɗi. Magajin da kake magana ba da shi aka tara duki Alhajin ba?
Wannan shine gida ba da masu da every color dey mixed, everybody here na.
Za mu iya karɓo babanmu ba muku naku a can.
My sweet Tani.
Yanzu ya ɗan Kwambo ya kira ni. Yana ta ci mun mutunci, yana zaki na, sai da ya ci mutunci na ya ci mutuncin mahaifiyata.
To gyatumarki ta koya min rashin mutunci. Gyatumarki ita ce lalatacciya.